أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, a da ku yi haƙuri, network yana ta babu matsala. Garin fara karatu network ya dinga ba da, ya dinga katsewa, dole ya sa muka haƙura da karatun, kuma wasu uzurori suka zo suka bijiro, ya sa dole na aje karatun. Sai yanzu Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bani dama na samu zama domin gabatar da wannan tambihi da faɗakarwa zuwa ga al'umma dangane da abin da ya shafi makomar aƙida sahiha ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Babban abin da yake tafiya yanzu, ina so in gina wannan bayanan nawa ne kan abubuwa guda guda ɗaya, amma zan amfani da sautin mai girma, wato ainihin gwamnan, wato tsohon sarki, Sarki Sunusi, wanda ya bayani kan, ya yi wato ƙarin bayani, ya yi ƙarin haske game da hukuncin da aka yanke ma Abdul Jabbar Nasiru Kabara a Kano, wanda cikin bayanin Sarki Sunusi ya nuna goyon bayansa tare da wasu bayanai masu muhimmanci, duk da bayanin saƙon ɗaya, saƙon bai ma kai minti 1 ba, ya yi su kan abin da ya shafi aƙida sahiha. Ga abin da Sarki Sunusi yake cewa.
Jama'ar Kano a ci gaba da tsayawa, musamman Kano a ci gaba da tsayawa. Jama'ar Kano a ci gaba da tsayawa, musamman Kano a ci gaba da tsayawa akan cewa mu Kano ba za mu tsaya akan komai ba sai abin da Shehu Usman Dan Fodio ya dora mana, ya dora mu akai, shine aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a. Da zai zo kowane ne shi ya fito mana da wani abu. Jama'ar Kano a ci gaba da tsayawa, musamman Kano a ci gaba da tsayawa akan cewa mu Kano ba za mu tsaya akan komai ba sai abin da Shehu Usman Dan Fodio ya dora mana, ya dora mu akai, shine aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a. Kuma dukkanin mutumin da zai zo kowane ne shi ya fito mana da wani abu daban, ya kamata mu nuna masa cewa Kano ba za ta zama markazi na wannan ba. Kuma malaman Kano kun kyauta, a ci gaba da abin da aka yi, kuma a ci gaba da zama lafiya. Hukuma kuma ba ta goyon baya akan ɗaukar wayannan matakai da ta ɗauka. Wannan mataki da gwamnati ta ɗauka, wanda gwamna ya ɗauka, matakai ne waɗanda ya kamata a yaba musu. Jama'ar Kano a ci gaba da tsayawa, musamman Kano a ci gaba da tsayawa akan cewa mu Kano ba za mu tsaya akan komai ba sai abin da Shehu Usman Dan Fodio ya dora mana, ya dora mu akai, shine aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a. Kuma dukkanin mutumin da zai zo kowane ne shi ya fito mana da wani abu daban, ya kamata mu nuna masa cewa Kano ba za ta zama markazi na wannan ba. Kuma malaman Kano kun kyauta, a ci gaba da abin da aka yi, kuma a ci gaba da zama lafiya. Hukuma kuma ba ta goyon baya akan ɗaukar wayannan matakai da ta ɗauka. Wannan mataki da gwamnati ta ɗauka, wanda gwamna ya ɗauka, matakai ne waɗanda ya kamata a yaba musu. Jama'ar Kano a ci gaba da tsayawa.
Saboda haka jama'a, kun ji muryan Sarki Sunusi kan matakin da aka ɗauka game da Abdul Jabbar Nasir Kabara. Babban abin da ya fi burge ni cikin bayanin Sarki Sunusi shine cewa ba za mu yadda wani ya zo ya canza mu daga akan aƙidar Usmanu Dan Fodiyo ba. To akan wannan ne nake so in gina bayanai na gaba ɗaya. Domin akwai lura cikin maganganun Sarki Sunusi kan cewa ba za mu yadda wani ya zo ya canza mu daga kan abin da Shehu Dan Fodiyo ya ɗora mu akai ba. Menene Shehu Dan Fodiyo ya ɗora mu akai? Kowa ya riga ya sani Shehu Dan Fodiyo sunna ya karanta a ƙasar nan, kuma ya yi yaƙi da wato biɗa da gargajiyanci da shirka da abubuwa wanda duka suka saba ma shari'a da addini baki ɗaya. To ala ayi hal jama'a, abin da muke so mu wato ainihin tabbatar, muke so jama'a su fahimta, shin mun san kowace firka a ƙasar nan, kama tun daga kan firkan Izala da 'yan Salafiya da 'yan ɗariƙar Tijjaniya da 'yan ɗariƙar Ƙadiriya da ma wasu 'yan Shi'a, sun aminta da cewa Shehu Dan Fodiyo a ƙasar nan gyara ya kawo, ba barna ba. Sannan sun aminta da cewa Shehu Dan Fodiyo jihadi ya yi ba ta'addanci ba. Kuma kowa ya je karanta, duk mun yadda, hatta a gidansa Abdul Jabbar an yadda da wannan aƙida ta ɗan sahihiyar sunna da kuma rushe ɗin biɗa. To amma abin da zai baka mamaki shine shi Abdul Jabbar wa'innan abubuwan da ya je yana zaƙulowa da sunan cewa shi gyara yake yi, Dan Fodiyo da ya zo bai ga wa'innan hadisan ba? Na farko zai ce ya gansu. Ya fi Dan Fodiyo iya fahimtar hadisan da fahimtar addini. Na farko ma ka kama tun daga kan tsoron Allah. Ya kai Dan Fodiyo tsoron Allah ko ma ya fi shi? Bai kai ba. Bare ma ya zo wato ainihin fi Dan Fodiyo tsoron Allah. Sannan na biyu, ya kai shi ilimi? Bai kai shi ilimi ba, bare ya fi shi. Sannan na uku, ya kai shi karbuwa wajen al'umma? Duka wannan babu ɗaya daga cikin ɗayan nan wanda zaka zo ka ce Abdul Jabbar ya kai Dan Fodiyo akan wani matakin. Amma me aqidar Dan Fodiyo? Wannan dai hadisan Sahih Bukhari da Abdul Jabbar yake ƙoƙarin rusawa, da kuma Muslim da Abdul Jabbar ke ƙoƙarin kushewa, a ƙarƙashin su ne Dan Fodiyo ya gina aƙidunsa. Kuma wa'innan sahabban da yake renawa, yake kai musu hari, yake suka su dai wannan sahabban a ƙarƙashin su Dan Fodiyo ya gina aƙidunsa. Shi yasa dangane da abin da ya shafi sahabbai, ga wannan littafin babban malami Abdullahi Gwandu shi ya rubuta wannan littafin mai suna Tazyinul Waraqat, wanda a cikin littafin ina ga mutane in za su gan shi da kyau za su iya ganin littafin, saboda ina ga haske zai iya hana ku ga rubutun yadda ya kamata. Amma ga ta nan mai suna Tazyinul Waraqat na wato ainihin Shehu Dan Fodiyo na Abdullahi Gwandu da ya yi rubuta tare da bayani akan jihadin da Dan Fodiyo ya yi a ƙasar nan. Abin mamaki, cikin wannan littafin za ku je yadda yake rero baiti, yake daban sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Gashi yana farawa da cewa: bihamdillahi abda'u ma aqulu ala ni'amin alaina la tazulu ala khairil wara salawatu rabbi shafi'il khalqi idh halat hubulu wa ashabin lahu wal ali durran biharul judi ghairuhum duhulu. Sannan ya ce: rijalullahi ansarur rasuli huwa dirgamu summa humu shubulu hum kada ru'usal kufri qat'an bi asyafin ta'ulu laha nusulu. Yace: sihamun murhifatun nafizatun tu'ayyiduhum wa tahtahum khuyulu. Sihamun murhifatun nafizatun tu'ayyiduhum wa tahtahum khuyulu. Amamahum riyahun nasri shahran zawabiluhum tazillu laha wa ulu. Ya ci gaba da cewa ce: biyumnihim nazalna fi amanin wa zillin la tatawiluhu dhululu. Janaina fihi ma rumna sharibna sharaban la tasawihi usulu. Yace: fa shukrullahi munhatimun alaina jami'an nahnu man lahum uqulu. Yace: ala ni'amid duna duna wad-dini durra wa man yashkur fa zaka lahu fudulu wa man yakfur fa inna Allaha anhu ganiyun summa ba'ada lahu kubulu. Wannan duka baiti ne wanda Abdullahi Gwandu ya rera ta cikin aƙidan ɗan Fodiyo na yaban sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda a wajen mu kulluhum udulun, dukkaninsu adalai ne, mutanen kirki ne, masu tsoron Allah ne nan ba ta ɗaya. Abin da yake faɗi a baiti ce: bihamdillahi abda'u ma aqulu, da godiyan Allah ne da shi nake farawa, nake fara abin da zan faɗa muku. Sai ce alani amin alaina la tazulu, akan wata ni'ima da Allah ya mana wanda ba ta wato ainihin kufcewa, ba ta wato ainihin gushewa. Ala khairul wara salatu rabbi, salati na na Ubangiji na yana kan shugaban talikai, wato ainihin mafi alherin talikai shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shafi'il khalqi, wanda Annabi Muhammad shugaba ne wanda yake mai ceton mutane ranar kiyama. Izhalat hubulu, a yayin da wato ainihin gigicewa da firgicin tashin kiyama zai taso. Shi yasa mai zuhudi ya faɗa yake cewa wa haulul hashri a'azamu kullu amrin iza du'iya ibn adama lil hisabi. Sai ce wa ashabin lahu wal ali turran, ina haɗawa da sahabbansa da kuma dukkanin iyalan gidansa duka. Biharul judi, Annabi sallallahu alaihi wasallam teku ne na kyauta, gairuhum duhulu, su kuma sauran sahabbai ƙananan tekuna ne. Rijalullahi, wa'annan sahabban su ne mazajen Allah. Sannan ansarur rasul, su ne mataimaka manzon Allah, su wa'annan sahabban. Huwa dirgamu, shi Annabi zaki ne, sun mahumu shibulu, su kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙananan zakuna ne. Sihamun hum kada uru usal kufri kad'an, wa'innan wato ainihin sahabban sun yanke kawunan kafirai yankewa, bi asiyafin, wanda yake da takuba ta ulu lahanu sulu, wanda wannan takubban suke wato ainihin da kaifi, wanda suke da ƙarfi kaifi masu wato kyalkyali suke wuce wuyan arna. Sahamun murhifatun nafizatun, ga kuma wato ainihin masuka masu wucewa, to ayyuduhum, wanda kuma ƙarƙashin su wata tuhun kuyulu, ga wato ainihin dawakai. Amamahum riyahun nasri shahran, a tare da su ga wato ainihin iska na nasara na dogon zango na wata ɗaya. Sannan zawabiluhum tazullu laha ulu. A inda nake so jama'a su fahimta shine da ya ce biyumnihim nazalna fi amani, da fa baiwan sahabban nan ne, da wa'annan sahabban ne muka samu zama lafiya da aminci cikin addinin mu. Wa zillun la tadawiluhu zululu, wallahi wa'annan sahabban da kuke ganin su, inuwarsu ba yadda za a ka haɗa inuwarsu da sauran inuwan wanda ba su ba. Sai ya ce fa shukrullahi munhatimun alaina jami'an man nahnu lahu qulu. A duk taƙaice kun ga a cikin nan yabo ne ga sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda dan Fodiyo Abdullahi Gwandu ya yabo zuwa gare sa, wanda ita ce aqidar dan Fodiyo. Amma a aqidan Abdul Jabbar, abin mamaki ba haka ba ne. Wanda yanzu barin haɗa ku da wata sauti nashi, abin da yake faɗi tun daga kan wannan sahabi amintaccen Allah subhanahu wa ta'ala Anas bin Malik, tun daga kan shi ya yi fata-fata da wa'innan sahabban, ya ruguza Anas, ya ma nuna cewa Annabi kwata-kwata ma bai ma san waye Anas ba. Abin mamaki, abin mamaki, abin mamaki. Abdul Jabbar shi ya wasake wannan bayanin, ya kuma yi ikirarin cewa ba ma a san Anas ba. Ƙarshen zagi a ce kana cikin sahabban manzon Allah, banda ma batun maganin a cin mutuncinsa, a'a, gaba ɗaya ma shi ba wa ma kowa ba ne ma ba a san shi ba. Kai ka san mutumin da ya riga ya nisa wajen wato ainihin cin mutuncin sahabbai. Yanzu ga sautinsa abin da yake faɗi a nan.
Aka karɓi nawa na Anas. Anas ɗin daga shi zuwa yau an rasa gwanin da zai tabbata mun eh Annabi ya ma san shi kawai. Anas ɗin daga shi zuwa yau an rasa gwanin da zai tabbata mun eh Annabi ya ma san shi kawai. Ya ma san shi kawai, ita shine abin da nake.